Kamar ki kin ganki fa.
To, me ya faru da yanayina?
Kin ganki fa kike kiran ke ce matar Alhaji Sa'adu.
A haka ya ganni ya tsallako ya zo ya aure ni. Mijina celebrity ne. Amma yana da masoya da yawa, amma duk masoyansa babu wacce yake ƙauna iri na tunda ya aure ni ya aje ni a gidansa.
Kin ga dan Allah dakata. Kar ki raina wa kanki hankali, domin ni ba zan ce za ki raina min hankali ba, kin gane? Kanki za ki raina wa hankali. A ce Alhaji Sa'adu kamar shi celebrity, director, producer, a ce ya rasa mata da zai aura sai ke? Kin ga ki dakata da wa'annan kalaman naki, domin kar matarsa ta ji ki yi wa kanki akan aikin da kike yi a cikin gidan nan, kin gane? Wanke-wanke da sharar da kike yi, ki adana kalamanki.
Fatima, lafiya? Yanzu yanzu dirata kenan. Jaka kawai na ajiye nake tunanin zan je in ɗauko ki. Kawai sai na ji mure ki. Fatima, lafiya? Lafiya?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna. Na Asabe, dama kana garin nan?
Allah a radin Allah kurin kwasa Fatima bana garin nan. Sakkowa ta ke nan yanzu ina shiga na ajiye jakata zan zo in ɗauko ki. Kawai sai na ji mure ke katsan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Malam Sa'adu. Ko na Sa'ade zan ce ne? Angon Sa'ade.
Kai matsala ta da kai Yusuf kenan. Ana gaba kana dawowa baya. Ya haka Alhaji? Kai ga zancen da ake kai kuma ka tafi wani guri na daban.
To wani irin zance? Mutumi na kaga yadda kake fari kuwa? Allah ban taɓa sanin fari ba ne kai sai bana.
To an zo wurin. Za ka ji dalilin sirrin wannan farin. Abu na farko, magana ta gaskiya. Kaga Sa'ade? Wato al'amarin ya ɗaure min kai. Ban taɓa tsammanin haka take ba. Lokacin da zan aure ta kuna ta cewa wani waye-waye da sauransu, na ce da ku na fa yarinyar nan fa Sa'ade. Anya ba ta karkara ba ce, kuka ce min wai ai zamani ne. Sai ga yarinya ta zo min gaba ɗaya ni a wani hautsi ne. Alhaji, girki ba za ka sami irin wanda kake so ba. Sannan ita ga ta gaba ɗaya lamarinta ba ta ganewa, a gigice da ita. Al'amura wasu iri. Sai ka zo gidanka kana tsammanin za ka zo ka tarar da abinci irin wanda kake tunani lafiyayye, kana zaton za ka zo ka tarar da gurasa. Malam sai ka zo ka tarar da burabusko. Kuma burabuskon ma an yi maka shi kamar tuwo. Abu a jure. Haba Alhaji. Ai ka ga lamari gaskiya dole ya kwaɓe. Na yi iya yi na ga yarinyar nan fa al'amarin nata fa gaskiya sai addu'a. Gaskiya fa ta fice min aka.
To yanzu misali a kai kan irin a cikin tunaninka me ka ɗauka a mafita?
To mafita ita ce sirrin wannan farin nawa da kake magana. Yauwa da ka gani na murmure. Ina sakatariyata Juli.
Jume?
Juli.
A wallahi ka bar dariya. To Juli ko Julius ce mutumi na?
Me zan yi wani Julius kuma?
A'a.
Ana magana Juli kana magana ƙatin ƙatin.
A to kuma Juli fa na ji ka ce.
Yo ni wani Julius in banda Julius aka howa na sani.
Juli.
Da Allah bar magana wani Julius.
Juli.
Juli.
To.
To yarinya ce in gaya maka na ɗauke ta aiki. Ashe dai yarinya za ta yi aiki a amfani guda biyu. Haba Alhaji. Ai in gaya maka in na zo gurin nan yanzu gaba ɗaya kwanciyar hankali na ta rayuwa to yana gurin Juli.
Ka ce za ka je ofis da wuri.
Amma dole in samu kun zo ofis ba.
Ashe Juli ce. Wato kai dama ne ta ɓangaren ciki ne.
Ai ni to dama ce a nan ta fara samun matsala da ni. Duk wanda bai bani abin da tumbi na yake da buƙata ba in ji ɗanɗano to dole ya samu damuwa da ni gaskiya.
Ɗanɗano.
Shi ne magana. Gaskiya ana samun kariya Alhaji. A'a to. To yanzu dai gaskiya abin da nake shawara ina ganin Juli zan ɗauko in afka a gidan nan kawai.
To amma misali tambayar da nake so ma'ana shi ne. Ka san cewar ba a ƙara aure don a gyara aure?
Kamar ya?
Duk lokacin da ka auri wata mata kake tunanin cewar wai ka auro ta ne domin ka gyara gidanka. To wallahi tallahi ka haɗa kwaɗo. Dan idan suka haɗa kai. Allah sunan ka sauri sai dai kana tafiya kana zance kai kaɗai.
Yusuf ni fa gaskiya ni ma kake kargaza min lissafi.
No, ba shawara ka ba? Ni ma nake baka shawara?
Try to understand ma.
To ai na ga yarinyar nan dai abubuwan duk da na rasa su a gida yanzu nan nake zuwa in riske su. To idan na ɗauke ta na kai ta gida ba fa cewa fa ni zan sallama su Adam ba ba. A'a, zan ƙaro da Juli ne.
Kai, anya abincin da ake maka ba dan maka barbaɗa ba kuwa? Ni fa ina zargi.
A to an buɗe taimun ko?
A to ai abu ne da mamaki. Kawai lokaci ɗaya ka rikice Juli Juli. Kar ba kana can gida fa kana bacci, ka san mutum ne taka da zafin kishi, ka zo kana Juli Juli.
Wato abin da nake so zan yi dama dai ina ta ɗan babbasarwa dai haka dai, to amma na lura ita kanta yarinyar akwai abin a tare da ita. Kuma kaga tunda dama ba irin tamu ce ta nan ba, zan yi ƙoƙari a satin nan insha Allah in kora bayanai, na san karɓewa za ta yi. Ai da haka ci ba da na zauna lafiya da kai Alhaji.
A to ni na gaya ma ne.
Da ta na zauna lafiya.
Yanzu na fuskanci da ka sa gaba.
A to ga gaskiya.
Ka zo gida kana tunanin za ka tadda abinci mai kyau sai ka tadda ɗan malele ko mai da yaji.
Kai dai bari, kai dai bari.
Akwai yanayi.
Bari kai dai, ina so zan ɗan same ta dama ita Julin ban ma ba ta fuska ba tukunna, amma dai ina ganin a satin nan komai zai kankama Alhaji. Haba ai da ka ga Juli ba za ma ka taɓa cewa ma ka rayu abun nan ba.
Anya dama julin nan kai ko kai dama tana ɗan farmaki ne, tana ɗan kai ma farmaki.
Ka jira, ka jira ta zo ka gani. Eh, ka jira ta zo da shegen girki Alhaji.
To Allah ya kai mu. Ka san mu ƴan amin ne fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bawan Allah, lafiya?
Hajiya.
Lafiya?
Wallahi ba zan iya zuwa, Hajiya.
Me ya faru?
Hajiya, ɗanki Gali shi da abokan su ta suke ta duka na. Ya ta duka kamar Allah ya kwasa mene musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Hajara na shiga uku. Wannan yaron ba zai dubi maraicinsa ba? Kaga, bawan Allah, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri. Yaron nan maraya ne.
Wallahi Hajiya ba zan iya zuwa. Wallahi ba zan iya sanda zan je.
Wannan illa illa da suka baka gaje gurin hukuma ai mun shiga uku. Haƙuri zan baka bawan Allah, yaron nan maraya ne bai da uba wallahi. Ni kadai na rage masa a duniya.
Ai ba ya amfani da maraicinsa. In da na aiki da maraicinsa bai zai ga ta yin iska su taru kun su ta duka na, ban san hawa ban san sauka, mene musu.
Kaga bawan Allah, ka yi haƙuri, zan ɗauki mataki wallahi yau Gali in ya zo cikin gidan nan. Allah ni kadai na san abin da zan masa sai Allah. Zan ɗau mataki kwakwara a kan shi.
Wallahi abin da ya sa ma nan saboda ganin haƙƙin makwantaka. Sai bari in fara gam kafin je gun 'yan sanda, amma Allah tun a can ma zan zarce gun 'yan sanda.
Allah dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ya haƙuri.
Kawai Hajiya ne kawai ki haƙuri kawai.
Kaga tsaya in baka wani abu ka je ka rage zafi ina zuwa. Ya haƙuri. Ai ba ka je gurin ɗan sanda ba. Na ba je ka gurin wannan tarihi na zan shiga.
Wayyo Allah na. Wayyo daɗi ka sheri ikon Allah. Yanzu dan Allah dan annabi dan Asabe.
Wai Ibrahim, dan Allah Ibrahim dakata.
Eh.
Wai menene haka? Yaya zan zo in dinga gaya maka matsalar gidana game da iyalina, Ibrahim ka dinga yi min dariya. Menene haka? Me yake faruwa? Me ya same ka? Haba Ibrahim, ni ne fa kake wa dariya akan matsalar iyalina. Menene haka?
Dan tsaya dan Asabe, dan dakata dan Asabe, dan ba ni lokaci ka dan yi dariya da Allah. Wato ka san abin da ya ban dariya? Wai abin da ya ban mamaki, wai dan Asabe yaushe aka yi bikin nan? Har ka fara zuwa kana cewa wai an samu matsala? To ni yanzu dan Allah abin da ma nake so da kai, ƙara samun bayanin nan da ka fara mu, wallahi labarin nan akwai daɗi.
Ba zan gaya maka ba. Ba zan ƙarasa maka ba. Ni yanzu abin da nake so ba wani abu na zo ka gaya mun ba. Ni kawai Ibrahim a bani shawara. Yaya za a yi? Ye? Ina zaune kawai. Sai yanzu kawai mata ta dawo. Kuma kai na zo na gama gindi duwawu ya kwaɓu da kashi kawai kana ta dariya ya da malwale. Kawai ni ka gaya mun abin da ya kamata a yi. Kawai shikenan. Dariya fa kake mun.
Wai wai dan Asabe, dan Asabe, wai shi iya damuwa yayi da kashi? Bai yi dama dama ba. Ai ya kamata a ce ya yi dama dama. A ce tun yanzu ka zo ka fara ce mun wai kaza da kaza da kaza da kaza. To kuma sai aka yaya?
Na gaya maka ne, na ga wanda ka dawo wata ma nema suke saɗe min kai.
Su haɗa kai? To.
Ni kawai shawara nake nema, ba wani abu na zo ka gaya min ba. Kuma aka sana gaba kana man dariya sai ka ce shashashan Madina.
Ka ƙara ka sai magani, ka yi haƙuri.
Hajiya, na ga ki ni ba wannan ba ne ba ne Hajiya, ba ni ce matsala ba Hajiya.
Dan ma.
Iri iri ji ba ji ji.
Dan Allah, dan Annabi, dan arzikin manzon Allah ka yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama. Ka yi haƙuri bawan Allah.
Hajiya.
Ka taimaka min, ka rufa min asiri, ka yi haƙuri. Ungo wannan.
Hajiya, an ba kai shi gun 'yan sanda ba. Gaba su miki wanda ya fi wannan ya su janyo abun ma su da ɗaure ki ma Hajiya.
Bawan Allah, an ka kai mu gurin 'yan sanda me muke da shi da za mu ba su a yanzu? Ta kanmu fa muke yi. Kai ma ɓata maka lokaci za su yi. Ka karɓi wannan ka je ka ƙara kai magani. Allah i baka lafiya. Shi kuma in ya zo zan ɗauka ƙwaran mataki wallahi a kan shi. Gobe ko wani aka ce ya kuma yi wa haka ba zai kuma ba. Ka yi haƙuri bawan Allah.
Gaskiya Hajiya, gaskiya Hajiya, wani kin haɗa da annabi, wallahi Hajiya da suna da gun 'yan sanda.
Ya haƙuri.
Wallahi sai na ji an bi min haƙƙina.
Allah baka haƙuri.
Wallahi sai na bi min haƙƙina.
Bawan Allah, Allah baka haƙuri. An kware ka.
Kawai da kin haɗa da annabi na ma.
Tsakanina da Allah ba su ma adalci ba, amma ka yi haƙuri. Dan arzikin manzon Allah ka haƙura. Ka karɓi wannan ka je ka sai magani da shi. Zai zo shi kuma zan ɗau mataki a kansa, ka yi haƙuri.
Gaskiya Hajiya ne kawai kin ce mun dan annabi na, amma wallahi ba dan annabi kin annabi, wallahi da suna je gun 'yan sanda ne.
Ya haƙuri ba komi. Ya haƙuri. Allah baka haƙuri bawan Allah, Allah ya sauwaƙe. Allah dai ya kiyaye na gaba. Oh ni Hajara. Ai ko gali yau wannan dubun a jikinsa Ƙur'ani. Ko ya ban dubu na ko ya ci malafar uban shi a gidan nan tabbas. Wallahi ba zan yi asarar dubu ba. Ai shi ya san bana asara. Zai zo ya same ni.
Kawai ni shawara nake nema.
Shawara kake nema? To wace na baka da? Ai shawara ita ce dai wadda na baka a da.
Kaga.
Idan teburin nan yana magana zai baka bayani. Haba ɗan Asabe.
Wurin tebur na zo, wurin ka fa na zo. Ya za ka dinga tebur yana magana?
Ɗan Asabe, duk abin da ya kamata a baka ta shawara na baka. Wallahi bari in gaya ma wani abu. Matsala ‘yar kaɗan ka fara gani yanzu. Wai kai ganin da kake nan matsala ce? Ai ‘yar kaɗan ka gani a cikin matsala dubu da zaka haɗu da ita a nan gaba.
Ibrahim, addu'a ma kake mun? Abin da zan tara gabe na yanzu. Ibrahim, wai da hankalinka ma kuwa? Ibrahim, a cikin matsala fa nake.
Ba haka nake nufi ba, ɗan Asabe. Ba na so maƙota su ji. Ka gane? Abin da nake so in sanar da kai shine shi an bar gini tun ran zane. Ka gane? Abin da za ka yi ne tun da ba ka yi ba sai yanzu kake so za ka gyara? Ai ba zai yiwu ba. Don haka a shawara guda ɗaya ce, ka je ka ci gaba da haƙuri, ko ba haka ba? Abin da za ka gani nan gaba ma in ka gani shi ma ka ci gaba da haƙuri. Eh, a ƙara yin haƙuri dai.
Ibrahim, kana zancen makota za su yi min dariya, za su kai kana min dariya. To makota su ji su yi min dariya mana tun daga shi kai kai mun. Yanzu ni ba zan babu wani abu da za a iya yi.
A ci gaba da haƙuri. Ɗan Asabe, ni fa ba abin da zan ce ma yanzu sai dai in ce ma a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ƙara yin haƙuri. Ka gane ko?
Shikenan.
Eh, shawara kake nema? Tambayi tebur. Wataƙila zai baka. Kaga, ɗan Asabe! Wai mutane suna ban mamaki. Abu ne na zahiri, ka ɗauka kai amfani da shi. Ita gaskiya guda ɗaya ce, idan ka ɗauka kai amfani da ita shikenan. Amma yanzu ka dawo kana zan zo dubiya, zan zo ga amarya. Allah ya kyauta. Bari in shiga daga ciki ni ma dai.
Abokina Gali, ya na ganka haka? Kana cikin damuwa, kai kullum damuwa damuwa damuwa, haba dan Allah.
Abokina, wallahi ina cikin wani tashin hankali.
Me kuma ya faru?
Na rasa ta yadda zan ɓullo wa lamarin.
Kamar me fa?
Mahaifin Sadiya ya tare ni ya same ni karo na uku kenan. Ya ce in je a turo magabata na. Har yanzu na ƙi turowa. Kuma na je na sami Inna da maganar. Ne mata magana, Inna ta ƙi ta fuskance ni. Ta inda Inna take shiga ba ta nan take fita ba.
Ka bi da hanyoyin da zaka bi wajen ganin ka shawo kan inna kuwa?
Wallahi abokina na yi. Na yi iyayi na, Inna ta ƙi fuskanta ta, ta ƙi fahimta ta. Kuma ni ba ma wannan ne ya fi damuna ba. Wai wannan tsohon wanda rannan na gan shi da Sadiya har muka je muka mai rashin mutunci, wai shi ne mahaifin Sadiya dama ya tura wai ya je nemi auren Sadiya.
In har ban fito ba, wai shi za a ba Sadiya.
Wannan dunƙulallen takadirin mutumin shi zai bata?
Wallahi Anas.
Shi zai bata?
Wallahi Anas.
Ai kon aka yi haka ba ya adalci ba. Ina za ta kai wannan mutumin?
Anas, yanzu me mafita?
Gali, tsalle fa za ka yi fa ka dire fa. Ka nuna mata cewa fa gaskiya kai fa auren nan kake so. Saboda nan fa kana kallo fa dan gidan Alhaji Muhammadu bai kai mu ba ma, amma an masa auren nan kuma iya zaune.
Anas, ina hanga wani abu ne. Ba na so ta sanadiyar auren nan in bijirewa mahaifiyata. Kuma fishin mahaifiyata da ɓacin ranta zai hana ni walwala da kwanciyar hankali. Duk ɗa na gari in dai yana so ya ga farin ciki da ci gaban rayuwa sai ya bi iyayensa. Anas, ba na so ta sanadiyar maganar nan in na tafi fushi da ni.
Eh to haka ne zancen ka dutse. Ban ce dama ni ma fa ka bijire mata ba. Amma dai ka yi ƙoƙari dai ka bi sigogin da za ka bi ka lallaɓa ta ka shawo kanta, ka san uwa da ɗa. Ba wanda yake shiga tsakaninsu sai Ubangiji. Ka je ka kwantar da hankali ka abin nan dai in Allah ya yarda za ta yarda.
Kuma wai abin da ma ni yake ban mamaki, wai inna wai ta kalle ni wai kamar ni wai ban isa aure ba. Wai ni yaro ne Anas.
To wannan hangenta ne. Hakan dai za ka koma wajen nata ka yi ƙoƙari ka tattaushe ta ka tattaushe ta ka san yadda za ka yi in Allah ya yarda ta haƙura ta yarda.
Anas, ina so ka taimaka mani. Wallahi Anas ina son Sadiya. Ina son Sadiya fiye da son da nake wa duk wata mace a duniya. Anas, farin ciki na da walwalata da jin daɗin rayuwata shine na auri Sadiya. Anas, idan na rasa Sadiya, wallahi na rasa farin ciki na har abada. Anas, kuma ƙarshen rayuwata ni ma ba zan iya zama ba.
Kaga Gali, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ni abokinka Anas zan yi ƙoƙari wajen ganin na tabbatar da aurenku in Allah ya yarda.
Gaskiya ne, na gode abokina. Shi yasa a duk kullum ina alfahari da ku a matsayinku na abokaina. Domin ba ku taɓa bani gurguwar shawara ba, sai dai ku ban shawarar da zan samu ci gaba. Ina neman alfarma ta biyu a gare ku. Ina so ku taya ni da addu'a. Idan kun yi sallolin dare, Allah ya shiga lamarin ya dafa. Domin wannan abun ba ƙaramin abu ne ya tunkaro mu ba Anas.
Addu'a kullum yin ta muke, sai dai mu ninka mu ƙara ninkawa akan wacce muke yi. In Allah da za mu ƙara yin addu'a wajen ganin Allah Ubangiji ya cika burin nan namu, kai ma ka angwance, za mu tabbatar da wannan abu. Ka yi haƙuri insha Allah.
Na gode abokina.
Haba Sa'ad, me na maka ne wai? Yanzu Sa'ad har kiyayyen ta kai ga kai da kanka ke shigowa kicin ka zo ka yi ti da kanka.
Dan zan dafa.
Shayin ne ba za ka iya ka tashe ni a bacci in zo in dafa maka shayi ba sai ka shigo kicin da kanka.
To, common tea, tea wannan sai na tashe ki, bacci kike yi. Me dole sai na tashe ki? Zan iya dafa kayana da kaina mana.
Me a ciki? Ba aiki na ba ne? Ba matarka bace ni?
Duk ba wannan magana ba. Kin tuna yanzu ƙarfe nawa?
Ko ƙarfe 3 na dare ne kana iya tasa na in zo in dafa maka ti.
To bacci ma ni na kwantar da ke, ba ke kika baccin ki ba? Idan da ba bacci kike ba ya kamata ce kin san dawowa ta. Kuma na ina da buƙata, me sai na tashe ki? Ki baccin ki mana in dafa kayana in sha. Ba na abu nake da buƙata ba, tea ne kawai zan dafa abina in sha in bacci. Shikenan kawai fa.
Yanzu ma har wai abun ya kai ga wata mace za ta zo daga wani guri ta zo ta ci min mutunci a cikin gidana. Ka turo ta ta zo babu abin da bata gaya min ba, ta ce min ƙazama, ta zage ni, ta ci min zarafi, ba abin da matan nan bata gaya min ba.
Gaskiya kina da mugun matsala. Na fa gaya miki fa, na fa gaji da halinki. Na fa gaji da irin wannan lamarin fa. Wai ke, wai ba kya tuna cewa tsakanina da ke akwai tazara ne, akwai bambanci? Ba fa sa'an ki ba ne ba ne ba fa. Akwai tazara mai nisa tsakanina da ke. Ki gode wa Allah ya baki ni, amma saboda tsabar shirme da hauka ki zo ki riƙa ma abu. Yanzu na dawo da daddare ina jin bacci. Kawai ki zo ki sani a gaba kina mun magana wani waye da sauransu, ki zo kin tsare ni a kicin. Nan kotu ne? In wani abu aka yi miki a nan zan miki maganin matsalar?
Haka ka gaya min.
Ba za a gaya miki ba? Tsoron ki nake ji? Kin ji kalmar ki ko? Wai na turo saboda ke baki da lissafi. Ni ne ma na turo ta saboda bani da aikin yi. Sai kawai na ɗauko ta zo ta je ta gaya miki wani abu. In zan miki wani abu sai na turo ni.
Ni zan miki da kaina. Ban isa ba ne? Ne miki? Hakki riƙa min shirme?
Akwai tazara a tsakaninmu.
Ke ma kin san haka.
Ni kake gaya wannan kalma, akwai tazara tsakanina ni da kai? Kana mijina. Ina gaya maka wata mace ta ci min mutunci a gidan nan, baka ce komai game da ita ba, amma cewa kake wai tsakanina da kai akwai tazara.
Zauna ki ta yi ana na haƙura da shan tea ɗin ma. Kar ki biyo ni, bacci zan yi.
Wanda ya ɗauko ki ya kawo ki nan cikin gidan, gidana ne. Kuma nan da kike ciki ɗakina ne. Kin ji ko?
Oh, ke ce tsohuwar matan nan tashi.
Ita ce, ita ce.
Awada. To ai bari ma ki ji in faɗa miki. Duk wani abu da wani kisisi na da menene da makirci da ƙulle-ƙulle ba wanda ban sani ba. Kin je kin gama yawon albasanki, yawon tallan albasanki a bakin titi. An aura mishi ke, bari ma ki ji in faɗa miki na ce ko Hajiya ta matsa an aura mai, an mai auren dole. Shine yanzu zaki dawo?
Oh, haka ya gaya miki?
Ya wuce wai. To bari ki ji in faɗa miki.
Me yake damunsa? Wani irin yaro ne wannan? Mm? Shi kuma irin nasu tsarin kenan, abin da zai yi kenan. Shi kenan dan za ka yi mata biyu sai ka zama maƙaryaci? Wannan fa shine maƙaryacin namiji. Ka buga nan ka buga nan shine alheri?